Godiya ta musamman ga 'yan majalisunmu na jihar Taraba. 'Yan majalisunmu sun mika takarda gaba ɗaya ta koma jam'iyyar APC a yau a wannan rana. Kaga magana da muke akan gwamna yana kan hanya, da yake su 'yan halal ne, tuni sun bi suka ce da gwamna ka da mu a can sai ka zo. Muke bikin bire ɗaya na kyautata musu da gode musu. Wannan 'yan majalisu na Taraba masu albarka, masu gaskiya, masu amana, masu tsoron Allah, wanda suka yarda cewa talakawa sun ba su amana, ba za su yi rayuwa irin ta makahon doki ba.
Alama dai wannan kwanansa ya ƙare a siyasa.
Duk mai hankali ya san cewa an kwana ya kare mutuwa za a yi. Su kan rayuwa suka yi, sun baro asibiti sun dawo gida.
Amma Alhaji Garba, kar ka manta, giginya ba ta faɗuwa ƙasa banza. Kuma baƙo bai san ino dutse ba sai rana ta ritsa shi.
Malam Kabiru sarkin kalma. Wannan lissafi dai da kake yi, su Allah ya tsere da su, sun fita daga tsiya. Sun bar PDP gidan rikici. Sun bar PDP gidan rigima. Sun dawo APC. Muna muku barka da zuwa. Nantawi yana muku maraba, Nantawi yana muku barka da zuwa, marhabin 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 da zuwa jam'iyyar APC.
Alhaji Garba, ka san a wani ƙarni an taɓa cewa akuya ta ce a kori kare za ta yi gadi wai saboda tana da saurin jin motsi.
Eh, ta gaji da karar karen ne da munafuncinsa, saboda yana cinye musu yaya. Eh, karen banza karen wofi, ya tafi can tsiyarsa ta gaje gurin.
Kada ba ku dinga murna kuna karɓa karɓa, ba fa 'yan ƙasa kuka karɓa ba, Alhaji Garba.
To yan wannan gari muka karɓa ba yan ƙasa muka karɓa ba, to me za a damu tunda ba yan ƙasa muka karɓa ba? Me yasa za a damu?
Ma'ana ba wai masu zaɓe ba ne, waɗanda ake zaɓa ne.
To mu kaga ko maka ta cika da baki ne, shi yasa ta fi ko ina daraja, garin manzon Allah.
Za ku ji cewa a cikin ƙasar da siyasa ke kama da keken ƙarfe, a lokacin ne wani sabon salo ya sake kunno kai a Najeriya baki ɗaya, wanda gwamnoni ke rataye jam'iyyarsu musamman daga jam'iyyar PDP suna yin ƙaura da sansani a cikin jam'iyyar APC. Abinda Garba Kore Dawakin Kudu yana faɗin cewa da alama alƙalamin alƙiblar mulkin Tinubu ya kawo ci gaba, saboda haka suke sauyin sheƙa a wannan zamani tare da neman nasara a gare shi. Wanda ya ba da misalin yadda kakakin majalisar dokokin jihar Taraba tare da sauran 'yan majalisa suka arce suka koma APC.
To abokin aiki, godiya ta musamman ga 'yan majalisunmu na jihar Taraba. 'Yan majalisunmu sun mika takarda gaba ɗaya ta koma jam'iyyar APC a yau a wannan rana. Kaga magana da muke akan gwamna yana kan hanya, da yake su 'yan halal ne, tuni sun bi suka ce da gwamna ka da mu a can sai ka zo.
Shugaban majalisar dokokin jihar Taraba, Honorable Banzena, ya sanar da ficewa daga PDP, aka suma 'yan majalisa 15 na PDP sun miƙa takardar ficewa daga jam'iyyar.
Muke bikin bire ɗaya na kyautata musu da gode musu. Wannan 'yan majalisu na Taraba masu albarka, masu gaskiya, masu amana, masu tsoron Allah, wanda suka yarda cewa talakawa sun ba su amana, ba za su yi rayuwa irin ta makahon doki ba, kuma ba za su yi makauniyar soyayya ba, za su yi siyasar jahilci ba. Sun fita daga PDP, sun ce sun gaji da rigima. Yau ɗa'i da ki uba, uba da kiɗa.
Alama dai wannan kwanansa ya ƙare a siyasa.
Duk mai hankali ya san cewa an kwana ya ƙare mutuwa za a yi. Su kan rayuwa suka yi, sun baro asibiti sun dawo gida.
Amma Alhaji Garba, kar ka manta, giginya ba ta faɗuwa ƙasa banza. Kuma baƙo bai san ino dutse ba sai rana ta ritsa shi.
Malam Kabiru sarkin kalma. To duk wannan lissafi dai da kake yi, su Allah ya tsere da su, sun fita daga tsiya. Sun bar PDP gidan rikici. Sun bar PDP gidan rigima. Sun dawo APC. Muna muku barka da zuwa. Nantawi yana muku maraba, Nantawi yana muku barka da zuwa, marhabin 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 da zuwa jam'iyyar APC.
Ka ga da gaske katotan zargin da ake muku cewa kuna ba da kuɗaɗe domin a dawo jam'iyyar ku, da alama ya tabbata gaskiya kenan.
Ka ga masu yi mana zargin muna ba da kuɗi, har su mutu har mu mutu su dinga zargin muna ba da kuɗi. Ai ba ƙwace kuɗi ke yi ba. A duniyar nan me yafi kuɗi a duniyar nan? In dai nema ne, duk wanda kaga ya same shi akan hanyar neman kuɗi yake. Mun ba da kuɗi jama'a, kun ji muna ba da kuɗi, ku to ku to mu ba ku kuɗi jama'a, muna ba da kuɗi.
Alhaji Garba, ka san a wani ƙarni an taɓa cewa akuya ta ce a kori kare za ta yi gadi wai saboda tana da saurin jin motsi.
Eh, ta gaji da karar karen ne da munafuncinsa, saboda yana cinye musu yaya. Eh, karen banza karen wofi, ya tafi can tsiyarsa ta gaje gurin.
Kada ba ku dinga murna kuna karɓa karɓa, ba fa 'yan ƙasa kuka karɓa ba, Alhaji Garba.
To yan wannan gari muka karɓa ba yan ƙasa muka karɓa ba, to me za a damu tunda ba yan ƙasa muka karɓa ba? Me yasa za a damu?
Ma'ana ba wai masu zaɓe ba ne, waɗanda ake zaɓa ne.
To mu kaga ko maka ta cika da baki ne, shi yasa ta fi ko ina daraja, garin manzon Allah. Mu
Alhaji Garba, ban murna kun samu kwandasta, in dai ba direba ne kuka samu ba.
To wai wannan lissafin da kake zai hana a shigo cikin mu ne? Duka gama lissafin ka da wani kwandonsa da wani giyan mota da giya da waye, duka gama. Mota ko ma motar zaka faɗa ka faɗa. An shigo cikin APC kuma mun gode Allah, su masu shigowar ai sun san abin da suka yi wa kansu na gata.
To a yanzu aka jam'iyyar PDP ta ce za ta buɗe ƙofa haɗaka daga sauran jam'iyyu, in ji sabon shugaban ta Kabiru Turaki.
A su haɗu da wa? Allah sarki. Maimakon ya fito ya ce jam'iyyar APC ta ƙare mata. Amma dai akwai alama za mu yi alayi, tunda ka san sai ta ƙare wa mutum yake cewa mu yi karo karo. Irin abin na mun je taro gari amma hotel ba mu da kuɗin ɗaki, ni ina da rabin kuɗin ɗaki, kai kana da rabin kuɗin ɗaki, sai a ce mu haɗu mu kama ɗaki ɗaya ya ishe mu. To wannan maneji sunansa a PDP ta koma maneji.
Alhaji Garba, kar ka manta duk lokacin da kunkuru zama sarkin doki har kafa ta gama lalacewa.
To kun kuma zama sarkin doki ba shi aka yi ba. Ai ba shi aka yi. Kabiru, in an kunkuru a wuri godiya yar gidan doki. To ga ya mai laifi a ciki. Shi kunkurin ne da ya ce yana son godiya yi laifi. Ko ita ce da ta ka duka gama lissafin ka. Auren baki da fari a duniya ya zama labari. Eh, wai soja ya kama mai laifi. Yace ka gama kukan kan ci uban ka, ba ruwana. Ni zance na guda ɗaya ne, daga Najeriya sai Najeriya.
Kai na baba, na baba, duniya almara.
Najeriya sai Tinubu, Kabiru.
To da yake kana maganar shugaba Tinubu, a nan ma al'ummar jihar Zamfara sun sake amincewa da shugaba Tinubu a matsayin ɗan takararsu, na ce ba su gaji da kisa ba.
Kaga Kabiru.
Na'am.
Da Allah zai kawo min mutum irin Abdulaziz Yari a jihar Kano, da na roki Allah ya kawo min irin mutum Abdulaziz Yari a jihar Kano.
Ban gane ba.
Yanzu kai Abdulaziz Yari ina jam'iyya ma a samu wani kangararre, in ba dai Bahaushe ya ce ta wata magana da wani shugaba na yake a baya, in ma iskancin ne akwai shi a gun ɗan Najeriya, in ma ɗan iska ne akwai shi ana samu Najeriya ga ta nan. Kai waye zai wata jam'iyya a Zamfara? Abdulaziz Yari yana cikin jam'iyyar APC. Waye zai wata jam'iyya? Ai Abdulaziz Yari shi ne baban APC a ƙasar nan.
Ya bari jam'iyyar PDP ta kada shi a kujerar gwamna.
Wa ya gaya maka? Kuma faɗuwa zaɓe a wani wurin ma ba nasara ba ce? Kai an gaya maka cewa komai dole sai kayi nasara 100%, 100%? Najeriya ita so ya kafa ba bai kafa ba ne? Kaga matsiyarka. Ai daman kaga. Ai shi da kara in ya je rance gidan kaza. Duk da ta kira to da gudu sai ta ce biya na jiya. Kai ka zo kai mun shirman banza sakare dan mai malalan banza malolan wofi, biya na jiya. Shike da zuwa zauna lafiya.
Ɗan jihar Zamfara ya ce ya tsada Tinubu a karo na biyu.
Abdulaziz Yari aka yi wa kara. Eh, mun gode muku masoya Abdulaziz Yari. Abdulaziz Yari na kowa, Abdulaziz Yari masoyan annan ma.
In dai ka gama ta yi tsalle a sama, to akwai ɗan ragotuwan jiya da ta hango.
To ita tana da tanadin da ya wuce bera ne, ita ba maganin barayi take ba, barauniya ke na mai maganin barayi. In ka aje naman ka ta cinye kuma ta kame barayin gidanka, in an tayi nema a rasa mai laifin. Haka
To a nan kuma cewa aka yi za a iya kawo ƙarshen matsalolin yankin arewa baki ɗaya muddin jagorori sun haɗa kai, in ji gwamna Uba Sani na Kaduna.
Uba Sani zuciyar APC, wannan gwamnoni muna alfahari da su, Kabiru.
Na'am.
Don sanda kai maganar gwamna, wato ko da daɗi ko ba daɗi, wato a guje nake kama hanya in tafi Yobe, jihar Yobe. In je in samu mai mala in yi jinjina. Kana ji?
Na'am.
In tafi Kaduna in je in tadda Uba Sani na yi jinjina. In je gun duk kwaraɗen ba jinjina. Ka gane zancen nan ai. In tafi Jigawa in je in gaida ɗan Modi ko? Sannan in fita da gudu in koma Kebbi. Eh, mazaje kenan, PDP ta gan ku ta suma. Na gidanki PDP. Wannan su suka kawo ƙarshen PDP a Najeriya ai.
Alhaji Garba, idan gari da abina bana buƙata a nuna min hanya, 'yan Najeriya fa har yanzu sun ce ba sa tare da ku.
To wanda ba sa tare da mu su ma ba ma tare da su. Mutum nawa ne ba sa tare da Allah a duniya bare gwamnatin mu? Allah ma wasu suna tare da shi ne? Ba shi ya raya su ba? In dai dan adam ne tsiyarsa karama ce aka gaya ma, in kana neman tantiri in kaga dan adam ai sai kai da fatiya kai tafiyar ka.
Alhaji Garba, wannan canjin sheka da ake yi, an ce idan kura ta mun shari a jira harin tafa da farmakin ta a gaba.
Mu mun kashe ta ma mun sa mata gatura shegiya. Mun ga bayan, eh, mun ga bayan kura. Wallahi mun kashe shegiya.
To amma kar ka manta kare mai jin yunwa baya jin wa'azi a rayuwa.
To ba sai ya je gidan mai son sa ba. Da an kaga kare na jin yunwa ai gidan makiyayi je, ya je gidan malamai ko? Ruwansa da wannan. Ita bi gidan mai dawa sai je ci tuwo.
To minista Wike naka ya ce kada PDP ta kuskura ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa.
To wa ke magana wata PDP? Ai kaga. Wuce ne baban PDP, duk su gama ba na gaya musu ba, duk su gama. Wuce sannu wuce, wuce mai PDP mai APC, wuce mai taura biyu a baka. Ai shi kadai ne a Najeriya yake tauna taura guda biyu.
Alhaji Garba, irin abin nan raƙumi yana jin daɗin hawaye idan ba nasa ba ne, shi dokin ruwa ta sha.
To shi raƙumi da aka yi ma halitta sama aka ce fi kowa tudu, me zai kai shi gorin gajarta, ƙorafin gajarta? Ai kaga mu yi muke iyayen mu bakin rai bakin fama, akan gaskiya muke, ba za mu kauce ba. Najeriya sai Tinubu.
Komai a rufe shi, Najeriya sai Tinubu.
Alhaji Garba, kuri ba naku ba ne, ku jira a jefa a lissafa ku ga abin da kuka samu.
To muna kuri a bi mu, ai halin mutum jarinsa, da halin mu muke karɓar mutane. Ko jiya na gaya maka nan tawo, in ka ga bai je karɓar jama'a ba, hutawa yake yi.
Alhaji Garba, sau nawa aka yarinya auren dole tunda iyayenta sun karɓi kuɗi?
Ai auren dole wani lokacin arziki ne, ban ne bai gane ba, yan bata gane ba, iyaye ba su gane ba. Allah ne ya haɗa wani abu, shi za yake cewa ai auren. Ai auren ba a haihu ba.
Za mu leƙa jihar Bauchi domin je wakilinka ya tuntuɓar harshe.
Eh, wakili na na Bauchi jiya ya zo da zance. A sha'ani tun da na ji kyautar nan nace wannan jinin APC ne. Jinin APC ne. Dan majalisa.
Honorable Kabir AKY mai wakilta Alƙaleri da Kirfa APC ne.
Eh, ashe na hannun daman mutumin mu ne ma Ali da tu Ali Kumo. Ashe gwamnan ya kayar na PDP ma a mazaɓarsa, shi kuma mai turo rahoto bai mana ƙarin biyar. Ka ga muna yau masu rahoto uzuri. Amma ka san wani abu da zai burge ka?
A'a.
Ai ko jiya sai da na gaya maka na ce wannan duk yadda aka yayi koyi da Shehu Buba, ko ban faɗa ba?
Ka faɗa, kamar kana duba, kamar kana bugun ƙasa.
Ashe yaronsa ne ya ce ka yi abin da nake yi ka gama lafiya lau. Shi kuma Ali da Tuwa kuma ya ce to mu duk namu baya ruwa, ba jinin ruwa bane mu. A bayar Allah zai bayar. Ku fito ku bai mutane alkhairi. Ina ta wannan ran, ina ta samu zuciya haka bayan da komai ya rage sai ganye. Ka san duk 'ya'yan an kaɗe su, shawara ganye ita PDP.
Gashi ka turo min labarin ɗan majalisar tarayya da jiman Katsina, Honorable Aliyu Ahmed Musawa.
Ashe ƙungiya ce irin ta bogin nan ta shirya mar zancen banza, har da wasiƙu ga su nan kala kala. Dan majalisa dan albarka mai duban arziki. Ai wani aure yake nema da wani gajere, ya shirya mata tugu, ya haɗa kai da wata ƙungiya 'yan kudu. Ni na ɗauka ma ƙungiyar ta Katsina ce, ƙungiya ce daga jihohin nan na kuɗin nan. Kuma yanzu ƙungiyar ma an yi bincike ba rijista, kage ne, irin kagen nan ne na san aboki na a Lagos, ina Kaduna za a yi mun kwacen yarinya. Wani ɗan gajere ne mai ruwan Yahudawa. Eh, suke neman aure da shi, ya kulla mashari. Dan majalisa, muna baka haƙuri kuma muna baka shawara. Ita duniyar nan kowa ka ganta haƙuri ke, ma sadanka arzikinka yawan, ma sadanka yawan girman ka. Ai annabi ma bai huta ba ko, Kabiru?
Ina.
To da muka yi bincike yanzu muka yi research, irin abin nan da kuke koyan boko. Ai haka suke mana. Ai ka san a baya ma an wa Buhari ko? Aka ce Buhari ba yi da takardar sakandare ko ba yi bane a ƙasar. To irin wannan kungiyoyi ne suka samu dan majalisa. Dan majalisa, ka tsaya da kafa ka can, ka daina jin tsoron komai, Allah yana yin ka. Mu ma mun gano gaskiya, kuma mu dama in muka ji zance ne muke faɗa, in mun ji gyara kuma sai mu gyara. Mu abin da muka yarda da shi, in jarida ta buga labari a dinga tacewa. Kaga shi wannan ƙungiya da ta kai kara take rahoton cewa takarda kaza kaza da ƙaryar takarda ko? Ashe eh, gyauran waya ne. Irin su ma sun same mu, abin da ya same mu sai ya samu Bala, abin da ya samu Idi. Eh, muna ƙara goyon bayan kaɗan majalisa. Mutanen Katsina, ku fito ku yi abin da ya kamata, a daina raba ku da ɗanku na gari, ɗanku mai yawan albarka. Kuma irin wannan jita-jita jita banza ce, ba ruwanmu da ita. Ai ni na san ba za a samu a APC ba daman. A'a, manya za ka yi tun daga zargi ai ya fito, ya za ka yi? To in kana neman aure da mugu, ba abin da ba za ka gani ba. Wata rana wani ɗan sarkin noma ya kasa ɗan sarkin noma. Ɗan sarkin noma ne suke neman aure a karkara.
To fa.
Da Idi da Sali, labarin yana da tsaho, ka biyo ni a hankali.
To da baba.
Shikenan sai Idi kirkira abota da Sale ya raba shi da budurwarsa, tunda Idi ya kasa Sali. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka da baba.
Akwai wani abu da ake kira zakami a karkara, lokacin ba ƙwaya ba wiwi, sai wani abu wai shi zakami. Aka jika wa Sale zakami, ya narki zakami a matsayin kunu, bai sani ba.
To fa.
Ya fito gidan taro ya dinga tambele, me za a ce Sale ya haukace ko?
Sosai ma kuwa.
Aka je aka ce da budurwar Sale, to Salen da kike so da ya haukace, kin ganye can. Yana faɗuwa. Sale ta zo ta zuba ido ce, ta ce da iyayenta, kar ku damu, akwai maguri a wannan tsarin, akwai tugu a ciki.
To fa.
Na ga fuskar Sale ba haka na san shi ba, na ga takunsa ba haka yake yi ba. To a da gari ya waye kwana ɗaya biyu, ka san zakami zai saki mutum ko?
Sosai ma kuwa.
Eh, to daga nan Sale ya shigo hayyacinsa ya ce to halin da na samu kaina ban yafe ba, Allah ka saka mini.
Allah sarki.
To su daman da aka yi waccan maganar, mutanen Katsina suka ce wannan dan majalisa shara aka yi masa. Ai ka san mun karɓi wayan mutane daban-daban. To da bincike ya nuna bincike, abinda magoya bayansa suka ce, Garba ka gaya wa Kabiru, ita wannan jarida dai tatsuniya ce. Amma abin da muka sani dai, mun san dan majalisar mu yana bada sako a bamu. To kuma wanda yake bada saƙon nan su bamu suka ɗanyi dan hali. To da ya gano gaskiya, kamar yadda Tinubu yi a Kano, ibada shinkafa aka wawashe, to ita ma ita ce ta bara a kansa. Kana ji?
Ina jin ka da baba.
Da ya gano ana makudi sai yake barwa hannu da hannu. Garba zo da kanka, Isa zo da kanka, Ibrahim zo da kanka, irin abin nan dai na Allah na uwa mai ƙarya. Yadda waɗancan yan fada yan barandan da ake cewa karka yadda ka haɗa su a gidanka, irin yan tugun nan yan kashe aure. To da suka gano haka ya suka ce to wani fa baya yin mu, mu ma ba ma yin sa. To kaga ya nan zalunci ne ko? In aka ga salansa bashin sai a ce ta ba ya sha.
Taba yake sha, ga hayakin da ya buso nan. Irin wannan shari ba zai rage ba, ba zai daɗa ba. Kabiru, an hana su rabo shine suka shirya mata tuggu suke bata masa suna, amma mutanen Katsina sun gane gaskiya. Ai shine mai bamu rahoto Isa ko?
To Alhaji Garba, ka ce kayi amai kayi lashe kuma.
To ai bai kama da lashe amai ba. To kuma ka amai ka lashe ma ba lafiya ka samu ba?
A'a.
To ga wani zancen banza, in ka ci tuwo ba zaga kake ban ɗaki ba?
To sai ba kuwa.
To ca kai tuwon ya zauna shikenan, abincin da ka ci in baka fitar ba ka ci.
Kada a ce ka goyi bayan waɗancan ƙungiyoyin da kuma ka yi hannun riga da su.
Ai ni in na gane gaskiya ko da waye sai na goyi bayan gaskiya, ba ruwa na da zancen banza. Dan majalisar nan wallahi alazim ba san shi ba, bai san ni ba. Kuma idan gaskiya ta zo sai na yi a bata, ba ruwa na ni. In kana so ka so, in baka so ka je da tsiyarka. To aka ce ma mutum yana ƙarƙashin duk kwaraɗa a Katsina, ai ba za a samu zancen banza a gurinsa ba, ba za a samu zancen banza ba. Jirgina ga masoya APC na ƙasa, kowa ya bi Allah, Allah zai kyautata masa, zai mara adalci. Amma an ka bijire za ka ga bijirewa, ba ruwan mu. Mu muna tare da gaskiya. Yan siyasar mu sai sun yi haƙuri, Kabiru, a wannan lokaci. Ka san haka kurin ba sai mutum ya ci koyi ya ɗirka mashar ba. Kai kake zancen gurin yan indomi ba? To da yawa yan indomi tsiya nawa suke haɗawa a nan ba ake samun abokan ballata ji a gurin ko?
Kai na baba, kai na baba.
To ba ni ne irin wannan lalacewa in ta lalacewa ba. In ka ga mutum a masallaci sallah zai yi, in ka gan shi a gidan giya to a ba zai sha, ba ruwanmu da wannan. Mu muna ɓangaren masallaci.
Kai na baba, kai na baba.
Ba haka ya kamata a yi, daga kin gaskiya sai bata, Kabiru. Duk wanda ba zai bai kama gabansa, sai mu ji ana majaji. Allah ya kiyaye gaba, Kabiru. To ta ya zai je kar bayan gaskiya ta bayyana, wa zai kai shi ƙasa? A Allah ne yake kara bawa ko?
Eh.
Ko mai ka faɗa sai ka binka ka zo ka gama abinka ka lahi abinka. Kai zan canza can banza a gun mutanen banza yake, mutanen kirki ko zancen kirki a gurin su yake. Mu muna so mu ji alkhairi, amma in nama aka ce an zarge sai mu yi nasiha, ba kiyayya ba ce. Amma in gaskiya ta fito kuma sai mu kare abin mu, Kabiru. Dama.